Ayar zaka ji Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha mai kana bikum rahima. Kar ku kashe kawunan ku, Allah mai tausayin ku ne, mai jin kai ne zuwa gare ku. In ka duba ayoyi da yawa, akwai ayar da Allah ya ɗora ma annabi hukuncin cewa in an je yaƙi da sahabbai, soyayyar da Allah yake mana idan an je yaƙi da sahabbai, idan su suna wato ainihin idan arna sun ninka su yawa, kun san ninkin yawa a ce su 1000 ku 200, kaga sun ninka ku. Amma Allah ya ce a wannan ayar idan kun zo gwabzawa da su kar ku gudu. Amma daga ƙarshe da Allah ya dawo da zancensa sai ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum mai du'afa. Yanzu Allah ya rangwanta muku, ya fahimci a cikin ku akwai mutane masu rauni. To yanzu in kun haɗu da arna, in su 200 ne ku 100 ku buga, in sun haura haka ku gudu. Wannan soyayya ce ko ba soyayya ba? Soyayyar Allah ne, ba don kuma saboda tausayin bawa da yake ji. Tausayinsa ne ya sa har ya hana ka kashe kanka da kanka. Wala taqtulu anfusakum, kar ka kashe ma kanka, Allah baya so. Sai kaga wani aya Allah ya ce wala tulqu me aydikum me ila tahaluka. Wani ayan sai ka ji Allah ya ce kar ku jefa hannunku cikin wa? Cikin halaka. Za ga ayoyi ne su shurun masaki wanda suke nuna yadda Allah yake son bayansa. Kenan idan kaga Allah ya sa bawa cikin wuta, to ba ƙaramin laifi yayi ba. Ya fusata Allah, ya kai Allah bango. Dan shi Allah baya azabtar da mutum sai ka kai Allah ƙarshe, to sai maka hukunci. Jama'a kun ka fahimta wannan abin da kyau? To shi yasa za ga duk duniya ba wanda Allah ya magata irin wanda yake da imani. Dan shine Allah ya magata wanda babu wanda ya samu gata irin nasa. A wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana zaune. Zan ba ku misali. Bayan wannan misalin, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ya hango wata mata riƙe da jariri a hannunta, tana shayar da wannan jariri, kuma ta kankama jaririn gam a hannunta. Alama ce da yake nuna wannan matan tana tsananin sanwa wannan dan nata. Sai Annabi sai kira sahabban sai ya ce kun ga wancan matan? Suka ce mun ganta. Yanzu kuna tsammanin wancan matan za ta jefa ɗanta cikin wuta? Sahabai suka ce a ba zai yi ba. Ka duba yadda ta riƙe ta haka, ta riƙe wannan yaro haka saboda tsananin ƙauna da soyayya, ba ta so komai ya same shi. Sai Annabi sai ya ce musu to ina mai rantse muku da Allah, Ubangijinku ya fi ta tausayi a irin yadda take tausaya ma ɗanta haka, to ya fi tausaya muku sama da nata tausayin ga ɗanta.